Masu sauraro, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga nan sashen Hausa na Africa News Hausa. A cikin labarin za ku ji cewa Iran ta yi gargaɗi ga mahukuntan Amurka da na Isra'ila, yayin da dakarun Hezbollah a ƙasar Lebanon suka zafafa kai hare-hare zuwa cikin Isra'ila. A Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta musanta umarnin da kafafen yaɗa labaran ƙasar ke yaɗawa kan wani umarni da babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar ya ba da umarnin rushe rundunar 'yan sanda ta musamman. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Dakarun kare juyin juya halin musulunci a Iran sun yi gargaɗi ga mahukuntan Amurka, inda suka bayyana cewa matuƙar Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare a kan cibiyoyin lantarkin ƙasar, ƙasashen guda biyu za su fuskanci daren da ba su taɓa tunani ba. Tuni dai ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa ba su tattauna da mahukuntan Washington ba, yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a yankin Gabas ta Tsakiya. Al'amura na ci gaba da sake rincaɓewa, yayin da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ƙasashen guda uku da su kai zuciya nesa. Dakarun Hezbollah a ƙasar Lebanon sun zafafa kai hare-harensu a cikin Isra'ila. A safiyar yau Litinin ƙungiyar Hezbollah ta bayyana cewa ta harba gwamman rokoki zuwa arewacin Isra'ila, yayin da Isra'ila ke ci gaba da mayar da martani ta hanyar lalata hanyoyi daga arewacin babban birnin ƙasar Lebanon, Beirut. Tuni dai mahukunta a Lebanon suka yi Allah wadai da matakin Isra'ila na karya wasu gadojin da mayaƙan ke amfani da su, inda Isra'ila ta bayyana cewa ƙungiyar Hezbollah na amfani da hanyoyin domin kai farmaki zuwa cikin Isra'ila. Sabon jagoran addinin ƙasar Iran Mujtaba Ali Khamenei ya yi gargaɗi ga mahukuntan Amurka, inda ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take domin gwabzawa da dukkanin wani ƙarfinta matuƙar Amurka ta ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar. Tun biyo bayan kisan jagoran addinin ƙasar Ayatollahi Ali Khamenei, al'amura ke ci gaba da rincaɓewa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Ƙasashe maƙwabta na fuskantar hare-haren ramuwar gayya daga gwamnatin Tehran. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Africa News Hausa. A madadin wanda ya sada mu da ku, Abubakar Gambo Dauda, da injiniya Abubakar Wadakura wanda ya jimirin sarrafa na'ura. Ni da na shirya na gabatar, Aminu Suleiman, nake muku fatan alkhairi, mu kwana lafiya.